One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Adadin waɗanda suka mutu a fashewar tankan fetur a Jigawa ya kai 170. Gwamnan jihar Jigawa ya ce mutanen da suka mutu sakamakon fashewar tankan man sun ƙara zuwa 170. Gwamnan jihar, Malam Umar Namadi, shi ya bayyana wa BBC hakan, inda ya ce ƙarin waɗanda suka rasu masu jinya ne a asibiti, waɗanda tuni 'yan uwansu suka ɗauki gawawwakinsu tare da yi musu sutura. Malam Namadi ya ce akwai ƙarin mutane 76 da suke kwance a asibitocin jihar na birnin Nguru na jihar Yobe mai maƙwabtaka. Hatsarin ya faru ne ranar Talata da daddare a garin Majiya na ƙaramar hukumar Taura na jihar Jigawa. Kar ku manta masu sauraron mu, ku yi subscribing na YouTube channel namu na One Arewa TV domin samun labarai da al'amuran yau da kullum da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Wawa. Ga kinan katuwar wawiya da ƙiƙiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai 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 Zahra
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.